Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. A ci gaba da karatun da muke gabatarwa na tarjamar Alƙur'ani mai girma, ko in ce tafsiri a takaicen takaitawa, yau shine darasi na 15 kenan, inda darasinmu na jiya muka tsaya ƙarshen suratul Inshiqaq, ma'ana idza sama'u shaqqat, wanda bi idnillahi wa bi auni yau za mu tashi daga was-sama'i zatil buruj, suratul buruj kenan. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البروج سورة مكية، ma'ana ta sauka a Makka, a garin Makka, kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina. Tana da ayoyi ɗai ɗai ɗaya, ayoyi guda 22. Allah ya fara ta bismillahir rahmanir rahim, ya fara ta da rantsuwa, was sama'i zatil buruj. Allah subhanahu wata'ala ya rantse da sama zatil buruj, wacce take da hanyoyi daban-daban. Ɗaya daga cikin fassarori ko take da hanyoyi, hanyar abun nan wata da na rana da na taurari. Wasu kuma suka ce zatil buruj wanda take da taurari, sama wacce take da taurari. Allah subhanahu wataala ya rantse da sama wacce take da ma'abociyar taurari kenan ko. Yawwa. Wal yawmil maw'ud, Allah ya rantse da ranan da aka yi alkawari. Ranan da aka ba mutane alkawari ita ce ranar tashin alkiyama ko. Allah ya rantse da ranar tashin alkiyama. Sannan wa shahid, Allah ya rantse da mai ba da shaida, wa mashhud, da wanda za a ba da shaida a kansa. Shahid shine kowane annabi akan al'ummarsa. Mashhud kuma su ne kowace al'umma, ko shi su ne kowace al'umman da annabinsu zai ba su abun nan ɗinsu, zai ba da shaida a kansu. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida, ko kuma yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Wa shahid mai ba da shaida, mashhud wanda za a ba da shaida a kansa. Allah ce qutila ashabul ukhdud. Allah subhanahu wataala ce Allah an ci ashabul ukhdud, wanda ma'abota ramuka kenan, wanda suka tattauna manya-manyan ramuka ko annari zatul waqud, ta yanda suka kunna wuta, suka hura wuta a cikin wayannan ramukan nan. Idh hum alaiha qu'ud, yayin da suke zaune a gefen wannan wutan nan ko. Yawa. Wahum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Sannan su wahum shuhud, su a halarci suke, suna nan a wajen, ala ma yaf'aluna bil mu'minina, akan abin da suke aikata ma mu'minai ko. Yawa, kamar yadda dai aka sani abun nan ɗinsu, sun tona rami, ramuka, suka kunna wuta a ciki, suka kira mutane, duk wanda ko dai suka kira wanda mutane, wanda ko dai mutum ya dawo daga abun nan ɗinsu, wanda ya imani na gaskiya, wanda ya imani da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya kafirce, ko kuma ya shiga cikin wannan wutan nan. Wanda kuma yake kan addinin iyaye ba zai shiga ba, wanda ya kafirce kenan. Ko har a nan ma aka samu wata mace ta zo za ta shiga, sai ta tausaya ma ɗanta, sai yaron ya ce mata ta shiga saboda tana kan gaskiya, ko yana daga cikin yaran da suka yi magana tun suna jarirai. To don haka Allah labari su Allah subhanahu wata'ala yake ba da labari su yana da tsawo, amma kasancewa tarjama muke yi, shi yasa kawai za mu ba da labari a takaicen takaitawa. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, su a halarci suke akan abun da suke aikata ma mu'minai, ma'ana suna nan suna gani, suna zaune, In suka tura mutum cikin wannan wutan nan yana ƙonewa har tun yana motsi har sai ya daina motsi. Suna nan a wajen suna gani. Wa ma naqamu minhum, babu abin da yasa suka musu azaba suka kisu, illa yu'minu billahi al-aziz al-hamid, face kawai don sun yi imani da Allah subhanahu wataala al-aziz mabuwayi, al-hamid abun godiya ko. Allazi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda yake mulkin samai da kasai duka nashi. Wallahu shi Allah ala kulli shay'in shahidu, shaida na akan komai, zai ba da shaida akan abubuwan da suka aikata ma mu'minai din ko ran tashin alkiyama. Allah ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat, lalle wanda suka azabtar da mu'minai maza da mu'minai mata, wannan tun farkon duniya har zuwa na rana, har zuwa tashin alkiyama, dukkan wanda suka siffantu da aikin nan ba wai Ashabul Ukhdud ba, kowanne a cikin kowane zamani daga cikin zamani, a cikin kowace daula, in dai suka azabtar da mu'minai maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu, sannan kuma ba su tuba ba, ma'ana suka mutu ba su tuba akan wannan azabtar wanda suka yi ba, falahum azabu jahannama, to lalle su tabbatar da suna da azabar wutar jahannama, walahum azabul hariq, kuma suna da azaba ta gobara. Kamar yadda suka azabtar da mu'minai a duniya suka jefa su a cikin wuta, to su ma suna da irin wannan a ran tashin alkiyama, aljaza'u min jinsil amal. To da haka duk wanda suke jefa bumabumai akan garuruwan musulmai da sauransu, su ma sun suka mutu lam yatubu, ba su tuba ba, to suna da sun shiga cikin wannan ko ina da waɗanda za su zo nan gaba har zuwa ran tashin alkiyama, in suka azabtar da mu'minai maza da mu'minai mata kuma suka mutu ba su tuba ba, to fa lallai suna da wannan azaba ta wutar jahannama da kuma azaba wacce take mai ta gobara ko. Yawwa, Allah subhanahu wataala ce innal ladhina amanu, lallai wanda suka yi imani na gaskiya, wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari. Aiki nagari shine wanda aka yi akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ikhlasi. Lahum jannatu, to su wa'annan suna da aljanna, suna da gonaki, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu ke gudana a ƙarƙashin su ko korama ta giya, ta ruwa, ta zuma da kuma menene ruwa, kamar yadda dai suratul Muhammad ta yi bayani, matsalul jannati allati wa'ida al-muttaqun fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min laban wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min asal musaffa ko ruwa, nono, zuma da kuma giya, su ne tajri min tahtiha al-anhar. Zalika al-fawzul kabir, lalle wannan rabo ne wanda yake mai girman gaske. Allah ce inna batasha rabbika lashadid, lalle kamun Ubangijinka fa mai tsananin gaske ne. Idan ya kama mutu azabarsa, in ya kama kafirai da masu laifi da azabarsa, to kamun sa mai tsananin gaske. Inna batasha rabbika lashadid. Innahu, lalle yanda abun yake, huwa yubdi, shine wanda ke farar da halitta, wa yu'id, sannan kuma ya maida ita. Ko kamar yadda ya ce huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayhi, shine wanda yake fara kirkiro halitta sannan kuma ya maida ita, ya ma fi sauƙi a gare shi. Wa huwa al-ghafur, Allah mai yawan gafara ne ga dukkan wanda ya nemi gafararsa. Alwadu, sannan mai bayyanar da soyayya ne akan wanda suka yi imani. Zul arshil majid, Allah shine ma'abocin al'arshi wanda yake mai girma. Fa'alu lima yurid, Allah subhanahu wataala na aikata abin da yake so. Hal ataka hadithul junud, Allah ce shin labarin rundunoni sun zo maka? Junud jam'i ne na jundu, jundun ma hunalika, wa jundu runduna, junud rundunoni ke. Kamar mai tambaya ce wane ne su wanne ne rundunoni? Allah ce Fir'auna wa Samud, Fir'auna da Samudawa rundunoni ne. Allah ce bali ladina kafaru, bali lalle ko kuma bari dai ko kuma a'a, lalle kafirai fi takzib suna cikin karyatawa ne. Bali ladina kafaru fi takzib, lalle kafirai suna cikin karyatawa ne da abin da aka zo musu. Wallahu min wara'ihim muhit, Allah kuma yana kewaye da dukkan abin da suke aikatawa, dukkan abin da suke aikatawa ƙarami da babba duka Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi, kuma ya sa a rubuta, kuma za a nuna musu, kuma za a saka musu akai. Shi wallahu min wara'ihim, Allah yana bayan su, muhit ko kuma wallahu muhit, Allah mai ilimin sa ya kewaye komai min wara'ihim a bayan su. Bal huwa qur'anun majid, bari dai shi abinda ake karanta musu nan Qur'ani ne majid wanda yake mai girma, ba waƙa bace, ba kuma tatsuniyoyi ba ne, a'a Qur'ani ne wanda yake majidu maɗaukaki, fi lauhin wanda yake a cikin allo, mahfuz wanda yake tsararre, wanda aka tsare shi a cikin lauhin mahfuz, ta yadda ba a jirkitar da komai, ba a ƙara komai, Ba a rage komai ko? To nan kuma ya kamata mu tsaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.